Bayan na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Umar. Ni an haife ni a Barnawa, ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa. Na yi firamare a makarantar Nomadic Education da ke a garin Barnawa. Yauwa, bancin na sha wannan gwagwarmaya, na sha wannan kamfani wadda ya wujujjuga mu, duk wancan kuɗin da na samu a wajen sana'ar da na yi a shanu da na yi aiki a kamfani, duka a cikin wannan sana'ar suka ɓata gabaki ɗaya. In sayo kaya su zo su durmuye ba su koma ba. In sake sayowa su zo su durmuye ba su koma ba. Shi tsarin kamfanin ko ba ka sayar ba, sai a ce duk wata ana buƙatar sai ka yi point 100. Kowanne product, kowanne kaya da za ka sayo yana da point. To za ka ce ka sayi wannan naira abu kaza yana da point abu kaza, ka sayo wannan point abu kaza, ka sayo wannan point abu kaza. To sai ka haɗa point 100. To a lokacin nan a gaskiya wannan kayan yana da tsada matuƙa. Kafin mu haɗa wannan point ɗin yana da wahala. Kuma ga shi in ka fita talla ba lallai ka sayar. In ka sayar ma babu riba. Kuma ga shi product ɗin, kayayyakin nasu baƙi ne, baƙi ne, ba kowa ya san su ba. Ko suna yi, ba wadda ya san wannan kayan nasu a kasuwa. To a wannan lokacin muka sha wahala sosai har waɗansu suka san wannan product ɗin, suka san wannan kayan. To mun ci gaba da fita ƙauyuka muna ta talla, waɗansu a saya, waɗansu kuma mu bayar da su haka. Don in ka dawo ka samu masu saya in mutum ya ji daɗinsa. To haka dai wannan abunan ɗin nawa sai da kuɗin nawa suka ƙare gabaki ɗaya. Na yi tunanin wani aiki ko wata sana'a zan canza kuwa ma. Shi kenan sai na dawo nan Kano kuma. Ina zaune akwai wani aiki a lokacin da na karɓa. Bancin na dawo ina yin wannan kasuwar, sai na daina kasuwar nan, sai na fara wani aiki a ƙarƙashin wata makaranta. Aikin kicin ne, aikin dafa abinci, aikin dafa abinci. To a wannan lokacin ma na yi aiki matuƙa. Mun daɗe muna tare da su ina aiki. Kullum da safe wani lokacin za mu fara aiki ƙarfe 6, wani lokacin ƙarfe 7, kai har wani lokacin har ƙarfe 3 da daddare, ƙarfe 3 na dare za mu fara. Sakamako abin da za mu yi ɗin in yana da wahala, in yana da wahala, to dole ne mu fara da wuri. Kuma a lokacin nan ba mu da yawa, mu mu biyu muke aikin. Mu mu biyu muke aikin. To tun ƙarfe 3, kai ni na fara aikin ma wani lokacin tun ƙarfe 2. Kafin a ce gari ya waye, mun cimma adadin da muke so na wannan abincin da za mu dafa. Kuma wannan aikin har ƙarfe 5 za mu yi muna yin sa. In wannan mun girka na safe, to za mu yi na rana. Kuma kwanukan da aka yi amfani da su wajen cin abincin, ni ne zan wanke su. Daga baya an gama za a zo a wanke su. To duka ni ne na yi ci gaba da wannan har tsawon Na yi sama da shekara 3 ina aiki da wannan mutane. Ina aiki da wannan mutane. To, alhamdulillahi, daga wannan kuma sai na sake komawa gida. Na ci gaba da noma, na ci gaba da kiwo, na ci gaba da kiwo. Akwai ƙalubale da dama wadda mutum yake cimmawa a cikin sana'o'insa ko aikinsa ko a yanayin rayuwa gabaki ɗaya. Musamman wannan aikin da na yi a kamfani. Gaskiya na samu nasara sosai, kuma babban nasarar da na samu, an san ni, jama'a sun san ni tunda saboda kamfanin babban kamfani ne. A lokacin nan a inda muke aiki kaɗai, a factory da muke aiki, ba za mu kasa a mutum 500 iya factory mu kaɗai da muke aiki. Kuma a gabaki ɗaya kamfanin babu factory da ya kai namu girma, da ya kai namu yawan jama'a da yawan injuna na aiki a lokacin nan. To a gaskiya an san ni sosai, har yanzu ko ina tafiya a wani lokacin kawai sai mutum ya tsaya ya san ni, ni wani lokacin ma na manta ma ina na san shi. To wannan nasarar na samu shima wannan nasara. A wannan sana'ar kuma da na yi na kamfani, shi wannan na samu nasara ta wajen magunguna, ta sanin ilimin jikin ɗan adam. Tunda saboda a cikin da lokacin da muke aiki an fitar mana duk ranar Asabar za mu je a yi mana bita. Ta yaya za mu sayar da wannan maganin, kuma ta yaya za mu sai a yi amfani da su. To ta wannan seminar da muke yi, wato bita, to na san ilimin jikin ɗan adam, ga yadda cell yake, misali wannan na kawo, ga yadda cell yake, ga abincin da yake buƙata, ga abun da yake kawo wannan cutar. To ga wannan maganin da muke sayarwa shine maganinta a lokacin nan. In mun ga kamar symptoms, wato alamu, mutum yana da abu kaza, to abu kaza ne ya kama shi, ga maganin da za mu ba shi. To duka a wannan lokacin na samu wannan nasara, wannan nasara. Sai na uku, aikin da na yi a kitchen. Aikin da na yi a kitchen shi ma babban nasarar da na ci, da na cimma a wannan aikin. Duk wani abincin da muke ci nan a arewacin Najeriya, musamman ma Hausa Fulani, to in sha Allahu a har a yanzu zan iya in yi maka shi abinci mai kyau, lafiyayye. Kaman misali shinkafa, zan iya sarrafa maka shi daga wannan, ba wai jollof kaɗai ba. Zan iya yi maka dambu, zan yi maka jollof rice, zan iya yi maka fried rice, zan iya yi maka kai. Akwai kala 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 wadda zan iya in yi maka shi a yanzu haka, a yanzu haka. Bancin wannan sai aikin da na yi a, sai gwagwarmaya da na yi a ɓangaren masu leburanci. To wannan ma na shi nasara. Kasan kowane aiki akwai nasarorinsa, akwai rashin nasararsa. To a nan ma na samu sanayya da jama'a. A yanzu haka akwai wani wurin da muka yi taɓa aiki. Akwai injin feshi, wato trolling. A lokacin nan ni nake yi.
Ni nake yin trolling. To ko a yanzu shi ma zan iya yi. Har ma da yake na daɗe ban yi ba, amma zan iya yi har a yanzu. To wannan ma na shi wannan nasara. Sai ƙalubale wanda na fuskanta a cikin wa'annan gwagwarmayan da na yi, musamman ma gwagwarmayan da na yi a can a kudancin Najeriya. Wannan ƙalubalen su ne suka fi tsauri. Wato a wannan lokacin in mun tashi daga nan arewacin Najeriya mun tafi. Farko in mun tafi, in mun hau, mun sa dabbobinmu a mota. Mun sa dabbobinmu a mota. Mun hau hanya. Kowane lokacin ruwa zai iya sauka. Kuma akwai wahala kuna tafiya a babbar mota ana ruwa. To wannan ƙalubale ne babba. Sai bayan shin in ka isa can. Amma ni a lokacin da na je can ma na iya Turanci, don ba sa wannan ba matsala ba ne ba, na iya Turanci, za mu iya magana da su. To babbar ƙalubalen da muka ci in mun tafi kiwo, a mutanenmu akwai waɗanda suke yin ta'adi su ci amfanin gona. Su can suna noman rogo, suna noman agushi, suna noman doya busa. To su a yanda suke a can, in wani ya zo ya yi ta'adi, in sun zo sun tadda ka ko ya tafi, in sun zo sun tadda ka a kusa da wajen, to kawai kai ne. Kawai kai ne, ba wani wadda ya yi, ba wani wadda suka abun nan. Kuma su a can wani ba wai zai ce ba zai bi ka ya abun nan ya kai ka ƙara. A'a, wani kawai dukanka zai yi, kawai zai nemi ya kashe ka kawai. Zai nemi kawai ya kashe ka. Kuma kai baka da iko saboda ana muku gargaɗi kada ku taɓa su. Kada ku taɓa su. Dole sai dai kawai ka gudu ka tsere. In sun ga dama su daki shanu, su sassare su, ba abin da ba a taɓa yi ba a lokacin nan. A cikin wannan ƙalubale akwai wata rana muna kiwo. Ƙalubalen da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata. Muna kiwo, kawai sai ma'aikata, muka haɗu da ma'aikata a cikin jeji. Wai sun kama mu. Sai muka ce, da wanne laifin kuka kama mu? To dai a lokacin nan ba su gaya mana ma a wanne laifi ba ne ba ma ne muka yi musu. Wai za su kama mu. Ba wai ba ne ba sun kama mu sun sa mu a gaba muna ta tafiya. Muka wuni muna tare da su. To da Allah ya kawo agaji, babban nasu wanda suke tafiya da shi yana can a cikin mota, Bahaushe ne. Sai ya zo ya tambaye mu yake, ya ce me yake faruwa? Sai na ce wallahi mu muka ce masa wallahi mu ba mu san ma abin da yake faruwa, kawai mun gani su sun zo sun yi mana ƙawanya. Sun zo sun yi mana ƙawanya, sun ce sun kama mu. Mu ba mu san laifin ma da muka yi. To a nan dai wannan mutumin Bahaushen nan ni ban san ɗan ina ne ba ma. Wallahi ya yi musu faɗa, ya ce musu su sake mu mu tafi. To wannan za su iya su kai mu, saboda akwai wa'anda aka yi wa irin wannan kamun, sai da aka je aka laƙaƙaba musu wani babban laifi. Aka ba su wahala sosai matuƙa. To mu wannan a wannan lokacin ne Allah ne ya kuɓutar da mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.